Kasuwar Mile 12 ta kasance ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a nahiyar Afirka wadda ake hada-hadar kayan abinci, musamman ma kayan gwari. Al'umma da dama daga sassa daban-daban na ciki da wajen ƙasar nan na tururuwar zuwa domin samun kaya masu sauƙi a kasuwar, wadda ta yi shura wajen samar da ayyukan yi ga matasa kimanin miliyan 3 ta hanyoyi da dama, wanda hakan ya sa ake mata kirari da Tudun Na Tsira.
A ƙasar ba wannan ƙasar ta yi kusan shekara 40 da ake tafiyar da harkoki na kasuwanci, musamman kayan gwari, tumatir, tattasai, rado, albasa da dai kayan abinci gaba ɗaya. Ake gudanarwa wannan kasuwar shi ne kayan gwari, tumatir, tattasai, rado, albasa da su kanamfari, su jinja, duka dai kayan abinci da ka sani gaba ɗaya. Wannan kasuwa ita ce kasuwa da ta fi kowace kasuwa girma a Afirka ma gaba ɗaya. In dai maganar kayan abinci ne ake yi.
Wace irin gudunmawa 'yan
Kasuwar sunanta Tudun Na Tsira domin mafi yawan mutanen da suke wannan kasuwar, musamman masu saida kayayyaki, mutanen arewa ne. Kuma ina mai tabbatar miki cewar wannan kasuwa tana ba da gwamnatin jihar Lagos gudunmawa 100%, domin sama da kasuwanni 300 wannan kasuwar take ba kayayyaki. Ma'ana kasuwa a Lagos muna da kasuwa kusan 410 daban-daban, ƙananan kasuwanni a Lagos. Amma ita wannan kasuwa tamu ta Mile 12 ita ce kasuwar take raba wannan kayayyaki. Kowa zai zo a nan zai siya kuma koma kasuwa sai ya siyar. To kin ga ko ai muna ba da gudunmawa sosai a wannan kasuwar.
Ba wai magana a Najeriya ba, ai a West Africa ai ba wata kasuwa sama da wannan kasuwar tamu wanda take samar da ainihin kabeji da karas da sauransu ƙananan kaya na salat. Musamman ma wannan shekarar da muke ciki mai albarka, gaskiya an samu ci gaba ta kowane ɓangare, muna samun ciniki. Ko yanzu kika duba wurin zaki gani jiya da dare nan wurin cike yake da kaya karas, kuma in kin duba zaki gani ga jama'a nan suna yawo ko ta ko ina. Kuma an jima ma bayan sallar asar za a fara saukewa har ƙarfe 12 dare za a sauke kaya. Kuma insha Allahu gari in ya waye zuwa 12, ƙarfe 1 za ki samu wurin nan kaya ya ƙare insha Allah.
Kasuwar dai ta kafu ne sama da shekaru 40, wadda ta fara asali tun daga Iddo. Kasancewar Alhaji Shehu Samfam a matsayin shugaban kasuwar ya sa kasuwar ta samu canje-canje da dama ta hanyar zamanantar da ita.
Tabbatar da cewar mun kare mutuncin 'yan arewanmu, ba mu yarda a wulaƙanta wani mutum, mu kuma ba za mu wulaƙanta shi ba. Kuma a kullum muna gaya mutane cewar su zo su yi kasuwanci ba tsangwama, ba tashin hankali, kuma kada mutum ya yarda ya faɗa. To wannan yana daga cikin abubuwan da muke ba. Kuma ɓangaren siyasa muna ƙoƙari sosai na ganin cewar mun tuttura mutanenmu a cikin kasuwanci. Domin kamar a wani local government ɗin muna da SA mai ba local government chairman shawara, muna da SA mai ba ɗan majalisa shawara, muna da SA mai ba wa sanata shawara, duk a wannan kasuwa tamu. Kuma irin wannan shine abin da ake so a dinga taimaka mutane, su ma suna samun abin da za su yi. Wani shugaba da ya yi wani aiki a wannan kasuwar irina ba. Na farko dai ga shaguna can muna ginawa. Sannan abu na biyu, mun tabbatar da kasuwa ta tabbata kasuwa ce. Da muna samun barazana, za a tashe mu, za a tashe mu gobe. Yanzu Allah ya taimake mu, gwamnatin jihar Lagos ta yarda wannan kasuwa ce mu zauna a kasuwancin mu, shi ya sa ma ya gina shaguna. Sannan abu na biyu kuma, mun zamanantar da kasuwar sosai. Kuma Allah ya taimake mu haɗa kan mutane da Yarbawa da suke wannan unguwa, da Hausawa da Inyamurai da mu Musulmai da muke wannan unguwa da Kiristoci, da kuma cikin Musulunci ma akwai Izala, akwai ɗariƙa, akwai 'yan ƙalaƙato, akwai 'yan Shi'a. Duk wannan kasuwa gaba ɗaya mun samu haɗin kai. Duk in za a yi biki ko ɗaurin aure ko suna, duk mukan haɗu gaba ɗaya ne mu je mu yi hidimar, ba nuna bambancin a ainihin ɗariƙan mutum da yake. Kuma mun samu zaman lafiya a kasuwa domin tunda Allah ya taimake ni na zama shugaban wannan kasuwar, ba a taɓa yin faɗa na ƙabilanci ba.
Wannan shine babbar gudunmawar da muke bayarwa domin dukkan kudancin ƙasar nan, jihohin nan shida na Yarabawa, main market ɗinsu shine Mile 12 market. Daga nan Mile 12 ake zuwa sai a kai wasu kasuwannin daban-daban zuwa wasu jihohin daban-daban a fannin albasa. Kuma arewa dama ita take producing albasa gaba ɗaya da ake kawo a nan.
Daga wani wurare kuke samar da ita albasa?
To, muna samun albasa daga jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, Kaduna, Jigawa, Yobe, Borno da sauran jihohinmu dai na arewa.
Wani irin gudunmawa wannan sana'a take bayarwa matasan arewacin Najeriya da ma na kudanci?
To, yanzu in kika duba nan, kamar mu nan dealers, wanda ke dealers, manyan-manyan dealers, mun kai mu 120. Kuma leburorinmu masu mana saukale akalla za su kai mutum 1,000.
Wannan an mota ta zo za su sauke, kuma an saya za su ɗauka su kai wa wanda suka saya kan motar su. Saboda haka ta ba da aikin yi sosai fiye da kima a wannan yankin.
Da kun zaga can ciki, za ku ga inda ake ainihin gwamnatin Lagos ta ba da dama ake ƙara ainihin gina mana wannan kasuwan, domin aka ce an yi wannan aikin, to kasuwan gaskiya za ta ƙara daraja ba ƙanƙani ba, saboda ginin da ake mana, gine-ginen da ake mana a wannan kasuwan zai ƙara mana kasuwan namu daraja, saboda ginin da mun yi gine-gine in kilo za ki gani, amma za ki ga ya sha ban da wanda ake mana na yanzu. Wanda ake mana na yanzu na zamani ne, wanda yake kuma aka yi shi za a samu cigaba, za a samu kuma ƙarin ciniki.
Matsayina na shugaba, bilhaƙiƙa gaskiya mu mun samar da ci gaba gaya, domin dai dama a zamanin da ake tafiya a yanzu, shi hudda da ke gani tana buƙatar ilimi a zamanance. To wannan ne ya kawo, saboda leadership ɗin da muke da shi a sama, to ya sanya sai ake duba suwaye suka cancanta a ɓangare da za su shugabanta. Wannan ya kawo ko a bara, musamman mai girma ciyaman na kasuwa ya ɗauke mu, musamman ni a ɓangare na ɓangaren Irish potato, muka je ƙasar Turai kuma a kan yadda za a bunƙasa da tallafa ma al'ummanmu a wajen kasuwanci. Muka je Holland, Netherlands kenan, muka je Germany, muka je France. Kuma wannan hukumar kasuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu shi ya ɗauki gabara na wannan tafiya, kuma muka je mun kuma samo nasara ta inda muka gano dabaru wanda bayan mun dawo, ba ma iya ɓangare na kaɗai ba, duk ɓangarorin nan na 'yan tumatir, albasa, karas da tarugu duka gaba ɗaya da kabeji, aka koya ma mutane yadda za su kasuwanci a zamanance, yadda kuma za a yi noman shi kanshi a zamanance, a riƙa avoiding ɗin asara, saboda kasuwarmu kasuwar gwari ce. Idan aka ce za a yi ta tafiya a irin yadda ake a da, to za a riƙa yin asara mai yawa. To wannan ya kawo duka membobi namu da muke da su.
Sai dai duk da irin gudunmawar da wannan kasuwa ke bayarwa, akwai matsaloli da dama da take fuskanta, musamman ma cunkoso da makamantansu.
Shine hanya da ba ta da kyau daga arewa zuwa Lagos. Saboda mutum ya ɗauro kayansa, kuma kayan da muke sayawa mu kayan gwari ne. Kaya ne wanda ake so in an loda shi a mota cikin kwana ɗaya ko kwana ɗaya da rabi ya zo. To amma wani zubin saboda hanya ba ta da kyau akan samu accident, kaya sai kwana 3, kwana 4 bai zo ba. Kuma kin san kayan gwari idan ya daɗe a hanya lalacewa yake.
Farko dai gaskiya hanya ita ne matsalar mu gaskiya. Hanyar da ake ɗauko kayan nan zuwa nan ita ta damu mu, saboda sau tari kayan mu za a ɗoro shi daga arewa lahiya lau, kan ya zo nan saboda go-slow ya lalace. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta ɓangaren hanya.
Raba ta da matsala, amma dai mu gaskiya alhamdulillahi kusan matsalolin da muke fuskanta za ka ga in ma akwai sun in sun taso, saboda shugabancin da muke da shi na gari a kasuwar ƙarƙashin shi jagorancin mai girma Alhaji Shehu Usman Samfam, to gaskiya mu baya tasiri, matsalar mu ba ta tasiri, kama daga matsala na kasuwanci da matsala na tsaro. Gaskiya mu ba mu da matsaloli, illa kawai yanayi ne na ƙasa da ake ciki. Za ka ga tsadar rayuwa, wannan kuma global ne, ba wai Najeriya ma kaɗai ba ne. To kaga wannan mu ba za mu kalle shi a matsayin matsala tamu ba, matsala ce ta duniya. Sai dai kawai kiran da za mu yi ga shugabanni na ƙasa da jihohi shine cewa su ɗauki matakai wa'inda za a ɗan riƙa sauƙaƙa ma al'umma yanda tsananin zai riƙa yin sauƙi. Wannan shine.
Bangaren ci gaba, akwai bururruka da dama waɗanda shugabannin kasuwar suka ƙudura na ganin kasuwar ta wuce yadda take a yanzu.
Zaman lafiya, duk wani tarihi zan bari a wannan kasuwa ba wani abin da zan yi wanda ba taɓa yi a duniya ba. Amma abin da muke so shine a ce tun lokacin da na hau shugabanci na har na gama ba tashin hankali ba. Haka nake so in yi, kuma haka nake son wanda zai hau shi ma ya ɗora akan haka. Zauna lafiya, zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Muna buƙatar mutane su zauna lafiya, su yi harkokinsu ba tsangwama, kada su shiga cikin hali mara kyau ko sace-sace ko kuma wani ba matsala daban. Abin da muke so kawai mutane su zauna lafiya.